Wannan Abu Huraira ne? Sai ce to ka ɗau takalman nan guda biyu ka fita da su, ka fita da su kurin, duk wanda iga takalman nan zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Wannan wani irin karatu ne? Wannan mashhadin ne wannan? Saboda shine Muhammadu yana da wannan kujerar da zai iya yin haka a cikin wani irin hali da Allah ne isan me yake nufi ne. Malam da Abu Huraira ya fito da igamu da Sayyidina Umaru da wannan takalman a hannunsa, da ita tambaye shi, da iji wannan kalma a bakin Abu Huraira, bai san sanda imaki Abu Huraira ya faɗi ba. Malam kana jin ana inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, ana fa yaqtuluna wa yuqtaluna, a fasa ciki a yi farɗe kunne. Amma yau gashi an ce kaga takalman nan ya isa, ba ya kai yaƙin ba. Ya ji wata irin yanke hanya malam, to an tarwatsa karatunsa a ran nan. Wanda Allah ya bashi muqamin walal akhiratu khairul laka min al ula. Ce mu koma, aka koma, ce ga abin da ya faɗa, ya ce ƙwarai ni na gaya masa haka. To fa an daina sallah kenan ya Rasulallah, zan ga takalmin ni ci gaba da yin sallah ne? To shikenan sai ce Abu Huraira ajiye. Shikenan ran nan ƙofar nan kuma an rufe ta, kuma an gama da wannan. Amma dai an fito da wannan mashadin doron ƙasa an gama da shi. Wani abun amfani za a yi da shi a arsatul kiyamati, tunda za a fito in ya zo ya bar wannan kuma shikenan sai mashadin gaba. To sai a filin kiyama zai ce za a zo min bisa kakin min ahalin nari, yan wuta ne ga su nan kwantena kwantena an zo da su. Ina za a kai su? Jahannama za a kai su. Ce ku ce na ce a da su aljanna. Ba ya fi ma ranar takalmin ba? Eh, tunda wannan mutum buliyan nawa ne a cikin wannan kakin. Sai Allah ne zai ce duk a mai da su aljanna, saboda abin da isa zai je ya hau kan almaqamul Mahmud ne, zai taho ya gabi da fihi al-awwaluna wal akhiruna, na farko da na ƙarshe su ne masa kirari sallallahu.